Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin A Kan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hassan. Idan har mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Sophie ta je ofis ɗin Dr. Jana har take jin cewar Fuad ba match ba ne na Nana. Inda ta fito tana kuka, shi ma kuma Fuad ya shiga tashin hankali har take faɗa masa abubuwan da suka yi ne a baya da kuma haƙƙin iyaye yake bibiyar su. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Juyawa Fuad ya yi, Safiya ta dakatar da shi da faɗin, "Please ka ɗauki makullin motata ku je gida da Nana, ba zan iya ganin ta ba yanzu." Ta ƙarasa maganar muryar ta na rawa. Kai ya ɗaga mata alamar ya ji, ya ɗan kalli Hanif da yake masa wani kallo da ke ƙara karya mishi da zuciya. Sannan ya wuce, shi kaɗai ya san yadda yake ji cikin zuciyar shi. Ya kai mintuna 5 tsaye riƙe da handle ɗin ƙofar yana mai da numfashi. Addu'a yake Allah ya bashi ƙarfin gwiwar fuskantar Nana ba tare da zuciyar shi ta sake karyewa ba. A hankali ya tura ƙofar yana jin sallamar da yake son yi tsaye a ranshi ta ƙi fitowa. Idanuwan shi ya sauke kan Momma, muryar shi a dakushe ya ce, "Gida za mu tafi, an sallame ta." Da fara'a Momma ta ce, "Alhamdulillahi, ai kam ni ma bara na tashi." Kai ya ɗan ɗaga mata, nazarin shi take, kwata-kwata a birkice yake, hankalin shi kamar baya jikin shi. "Fu'ad?" ta kira cike da alamun tambaya. Kallon ta yayi sosai yana roƙonta da idanuwan shi da kar ta tambaye shi komai. A hankali ya girgiza mata kai. Shiru tayi tana miƙewa ta ce ma Nana, "To 'yar tsohuwa, ni kam zan wuce, sai na zo duba ki ko?" Dariya Nana ta yi da sautin ta ya sa Fu'ad jin zuciyar shi ta wani matse kamar za ta fashe. Baya son tuna ƙarancin lokacin da yake da shi na jin wannan sautin. "Ni zan zo ai, Momi za ta kawo ni in kwana gidanki." Murmushi Mamma ta yi mata, "Allah ya kawo ku lafiya ya ƙara sauƙi." Ta amsa da amin, Allah ya tsare hanya. Mamma na tafiya ta amsa ta da amin summa amin. Raɓa Fu'ad ta yi ta wuce ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya ji daɗin hakan don baya jin zai iya mata wata magana a yanda yake jin shi. Kayansu ya fara tattarawa don baya son ko kallon inda Nana take. Saukowa ta yi daga kan gadon ta zo inda Fu'ad ya saka warmers ɗinsu a babbar leda, ta kamo hannun shi tana ja. Sai da ya ja wani numfashi ya sauke shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Princess, ina jin ki." Sake jan hannun shi ta yi, ba ta son yadda yake ƙin kallon ta ɗin nan sam, ta san me hakan yake nufi. In tun yanzu za su fara mata irin hakan, nan gaba ba ta san me zai faru ba. A hankali ya juyo ya sauke idanuwan shi da suka sake launi kan fuskarta. "Ina Momi?" Ta tambaya tana jin komai baya mata daɗi. Ba ta son ganin su cikin damuwa ko kaɗan, da da yanda za ta yi ta cire musu da ta yi. Da ƙyar ya ce mata, "Sun yi gaba da su kuma ni da ke za mu tafi." "Hmm," Nana ta faɗi, ta saki hannun shi, ta je ta saka takalminta da hijab, sannan ta dawo ta kama hannun shi suka fita tare. Sai da ya buɗe bayan motar ya zuba kayayyakin ciki, sannan ya buɗe ma Nana ta shiga, ya zagaya shi ma ya shiga. "What is wrong?" Nana ta tambaye shi kamar daga sama. Ɗan kallon ta yayi sannan ya maida hankalin shi kan tuƙi da faɗin, "Ba komai, me kika gani?" Sake lafewa ta yi cikin kujerar motar ta ce, "Ka yi shiru tun ɗazun." Shi kanshi bai kula da cewar tun da ya soma tuƙin bai ce komai ba sai yanzu. Yana jin yadda hannuwan shi ke wata zufa duk da AC ɗin motar a kunne yake. Ba ko. Da sauri ta katse shi da cewar, "Please kar ka min ƙarya, na tsani a yi min ƙarya." Sauke numfashi ya yi, "Tsana is not a nice word, princess." Sauke murya ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri." Kai ya ɗan ɗaga mata. Yau ɗin ne babu daɗi shi ne kawai. Ba ƙarya ya faɗi ba. Gaba ɗaya ranar bata mishi daɗi ba tun kamun a faɗa mishi wannan mummunan labarin. Hankalinta ta mayar kan titi sosai tana kallon hanya da wani irin yanayi mai nauyi da bai taɓa ji ba a muryar yarinyar mai shekarunta ba ta ce, "You are not a match ko?" Motar ya ji tana ƙoƙarin ƙwace mishi kamin ya samu ya ɗan daidaita yana rage gudun da yake. Wani irin yawo zuciyar shi take yi cikin ƙirjin shi. Wani abu da ya tsaya mishi a wuya ne ya haɗiye shi, zufa yake ji ta wajaje da dama tana fito mishi. Baya son mata ƙarya ko kaɗan, sai dai bai san ta inda zai fara gaya mata gaskiya ba. Tsoro ne cike fal a zuciyar shi, ko da Nana za ta sani bai so daga gare shi za ta fara ji ba. Ta fi sabawa da Sophie, za ta so kasancewa da ita a wannan lokacin ba shi ba. Duk da faɗar hakan a kan shi kawai ba ƙaramin ciwo abin yake mishi ba. "Princess," ga mamakin shi gyara zama ta ta zuba mishi idanuwan nan nata iri ɗaya da nashi. "Ya Momi take? Ya ta ɗauki hakan? Bata ji daɗi ba ko?"
Nana ta jero mishi tambayoyin lokaci ɗaya. Damtse sitiyarin wheel ɗin yayi kamar zai karya shi. Ta gane, ta san bai matching ba. Muryar shi a sarƙe ya amsa da, "Pretty bad." Shiru yayi dan bai san kalaman da zai ɗora yanayin Safiya a kai ba, da shi kanshi, dan har yanzu ji yake gabaki ɗaya duniyar shi ta yi wata irin girgiza da komawar ta daidai abu ne mai wahalar gaske. Ko yanzu da yake tuƙi, kokawa yake da zuciyar shi da duk wani abu nashi, ya yarda cewar babu abin da zai iya yi ma Nana. Shiru dai na lokaci mai tsayi, tuƙin yake amma ji yake kamar garin za su bari. Kwata-kwata ya ƙi masa sauri tuƙin, ya ma manta da ya rage gudun motar sosai. Ta gefen idanuwan shi ya ga ta cire hijab ɗinta, ya ɗan kalle ta, ya maida hankalin shi kan tuƙi, yana jin wani irin yanayi da ba shi da kalaman misaltawa. Hular da ke kanta da tun da ya ganta irin su ne akan koyaushe bata taɓa cirewa ba, ta sa hannu ta fitar. Kanta ta shafa da babu ko gashi ƙwara ɗaya, ya sake juyowa ya kalle ta, ji yake kamar wani abu na matse mishi zuciya, ƙirjin shi zafi yake mishi sosai. "In faɗa maka wani abu, ba za ka faɗa ma kowa ba, ka yi alƙawari?" Kai ya ɗaga mata, ya kasa magana. Wannan wace irin rayuwa ce? Shekarar ta 11, kamata yayi a ce tana can tana wasan ta, tana tunanin wane Disney movie ne yafi wani kyau, wane riga yafi burge ta, ba wai zaune a nan ba da kanta babu gashi ko kaɗan. Ji yake zai iya bayar da komai don ta samu hakan, ciki har da tasa rayuwar. "Ina tsoron in mutu." Ji yayi wani abu ya tsane a fuskar shi da yake da tabbacin duka jinin da ke jikin shi ne ya koma wani wajen daban. Kamun lokaci ɗaya wani abu mai yaji ya mamaye mishi idanuwa. Hannunta ya kamo da nashi guda ɗaya ya damtse gam, ɗayan kuma sitiyarin motar na kai. Ya san shi ba mai yawan kuka ba ne, amma wannan yarinyar ta zauna kusa da shi ta taɓa mishi zuciya sosai. Yarinyar shi, jinin shi, yarinya ƙwal ɗaya da ƙaddara ta miƙo mishi, kuma yanzu za ta sake karɓewa. Wasu hawaye ne yana jin taruwarsu da ke wani irin ciwo. Yana jin 'yan ƙananan fingers ɗinta sun matse mishi hannu gam kamun ta ce, "Kar kai kuka, please. Kawai ina son in samu wanda zan faɗa ma ne, ba zan iya faɗa wa Mommy ba. Tana cikin damuwa mai yawa, ba na son in ƙara mata. Na san da ka zo za ta ƙara sa ma ranta zan ji sauƙi kuma." Shiru tai, sai da ya ɗan yi gyaran murya ya haɗiye wani yawu yana mai da hawayen da ke son zubo mishi kamin ya ce, "Kuma me?" Sauke ajiyar zuciya ta yi. "Kawai ina son in faɗa ma wani ne, ina jin tsoro ne ba tare da ya ce min komai zai yi daidai ba." Kai ya ɗan ɗaga mata cikin fahimtar abin da take faɗa ɗin, shi kanshi a tsorace yake, saboda me zai kasa fahimtar nata tsoron. Sauke murya tai ta ce, "Kawai ina son kowa ya zama daidai ne." Da sauri yake faɗin abin da ya san ƙarya ne. "Za mu zama daidai, kina iya faɗa min ko me kike so, Nana, za mu zama daidai duk da." Sai da ya ja numfashi a jere ya fi sau uku yana fitarwa kamin ya iya ƙarasawa cikin rawar murya. "Duk da hakan ba yana nufin ba za mu yi kewarki duk rana ba." Ya juyo ya ɗan kalle ta yana jin yanda zuciyar shi ta rabe gida da dama. Murmushin da ta yi mishi sam bai rage masa raɗaɗin da ke cikin ƙirjin shi ba. Da gudu in aka bashi zaɓi zai karɓi cancer ɗinta. Ya riga da ya yi rayuwa, wannan lokacin da ya kamata a ce ta yi tata ne. Sai dai zuwa yanzu idan akwai wanda rayuwa ta koya mishi shine bai da iko da tsari na rayuwar shi. Alƙalamin ƙaddara ya riga da ya daɗe da rubuta mishi tashi. Da wannan tunanin ya karya kwana har suka ƙarasa gida. Mai gadi ya buɗe musu. Suna parking ɗin motar, Safiya na fitowa ta yi tsaye bakin ƙofar shiga gidan. Kama murfin motar Nana ta yi tana sauke wani irin numfashi mai nauyi haɗi da faɗin, "Daren yau mai tsayi ne." Kwance take tana juya text ɗin da Jabir ya yi mata tun da yammaci kan maganar Aina, rayuwa take dubawa. Take ta lumshe idanuwanta, ta san yana wajen Aina zance ya faɗa mata, sai dai maimakon ta hango shi babu komai cikin kanta sai fuskar Nana. Babu abin da take tunawa sai yanayin tashin hankalin da iyayenta suke ciki. Sai take ganin rayuwa babu wanda ta zo ma da adalci irin ta, babu wanda ke da kwanciyar hankali irin nata, tunda har tana da nutsuwar da za ta zauna tana kishi. Godiya ta shiga jera ma Ubangiji da kalar ni'imar da ya yi mata. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a haka ba, sam bata ji shigowar Jabir ba sai da ya hawo kan gadon inda take ya sumbaci kuncinta. "Honey J," ta furta a sanyaye tana buɗe idanuwanta kan fuskar shi. Murmushi ta yi mishi ya mayar mata. "Na ji kana ƙamshi, ko Aina ta feso maka turaren angwanci tun yanzu?" Tana kallon yadda son ta ke yawo cikin idanuwan shi. Mamakin ta Jabir yake sosai, yana kuma jin tsoro can ƙasan zuciyar shi kar sai an yi aure ta birkice masa. Sauke murya yayi, "Jana, are you okay?" Sai da ta mintsinar mishi kunci sannan ta ce, "Me yasa kake tambaya?" Gyara zaman shi yayi kan gadon sosai ya kwanta rigingine kamar yadda take. Kanshi ya ja ya haɗa da nata sannan ya soma magana cikin murya.
Na kasa yarda cewar ba kya son bani matsala dan zan ƙara aure. Ina jin kamar kina ɓoye komai ne a ƙasan ranki. Ina ji kamar zaki iya birkice min in an yi auren nan. Kanta ta juyo ta sa idanuwanta cikin nashi, ta kai hannu ta kamo nashi hannun sosai take kallon shi. Honey je, yau na sake ganin abin da ya ƙara karya min zuciya, yau na ga abin da rayuwa take tattare da shi mai muni da ƙunci. Ko ka min ina ganin kishi na ɗawainiya da ni, kuma har yanzu bai daina ba, sai dai bani da dalilin damuwa in har ina ganin wannan soyayyar cikin idanuwanka. Fata na ɗaya, kar wani abu ya canza ta. Sauke numfashi yayi. Ina son ki sosai Jana, na gode da kalar ƙaunar da kika nuna min. Allah ya sa ke ce matata har aljanna. Sosai ta ji daɗin addu'ar shi, ita ma tata take yi musu. Allah ya ba su zama na fahimta, ya ba shi zuciyar yi musu adalci. Hannunta ta ɗora kan cikin shi sannan ta ce, ka ci abinci? Hannun shi ya ɗora kan nata. Ina zan ci abinci naki yana jira na. Dariya tai tana miƙewa ta sauka daga kan gadon ta zagayo, sai da ta rankwafa sannan ta sumbaci gefen fuskar shi. Hannu ya sa ya kama kanta ya sumbace ta a leɓɓa sannan ya yi mata raɗa a cikin kunnenta. Dariya tai sosai tana girgiza kai. Ka tashi ni kam mu je ka ci abinci. Duk abin da uwar gida take so, ya faɗi da murmushi. Girgiza kai kawai tai ta wuce da wata ƙaunar shi mai nauyi a zuciyarta. Ya rasa abin da yake masa daɗi a zuciyar shi sam tun da ya koma gida. Ummi ma da ta zo tana tambaya ta yayi mata ba komai. Karantar da ta baya son surutu ya sa ta bashi waje, ya kuma ji daɗin hakan ba kaɗan ba. Wayar shi ya ɗauko ya nemo namba ɗin Fa'iza ya kira. Ringing ɗin farko ta ɗaga haɗi da yi mishi sallama, ya amsa mata ta ɗora da faɗin, kowa lafiya dai ko yaya Hanif? Fa'iza, ya muka yi da ke? Ya buƙata yana tuna maganar da ya mata tun jiya, dan sai da ya fara kiran Abdulkadir mijinta ya roƙe shi da ya bar ta ta zo asibitin yau kamun ma ya mata magana. Shiru ta ɗanyi kamun ta ciki ciki ta amsa shi da, ka yi haƙuri ya Hanif, insha Allah zan samu lokaci in zo, kawai zuciyata ce ta kasa haƙura wallahi. Dafe kai Hanif ya yau ya ga rayuwa ba komai bace ba. ‘Yar yarinya ma kenan da bata da wani zunubi mai yawa Allah ya ɗora mata wannan, ina ga su. Fa'iza, ki ji ni, gabaki ɗaya rayuwar nan bata da tsaho. Mu dukanmu mun yi kuskure da muka zaɓi mu share Fu'ad kamar yadda ya yi mana. Da ya mutu fa? Ban faɗa miki ‘yar shi bata da lafiya ba? ‘Yar ƙarama ce, in kika ganta zaki so ta, sai dai kansa take fama da. Allah bai yi rayuwarta za ta yi tsayi ba. Fu'ad na buƙatar soyayyar mu ne ba fushin mu ba Fa'iza. Allah ku yafe mishi ya ji da abu ɗaya mana. Yana jin yadda ta amsa da insha Allah da ƙyar sannan ta kashe wayar, ya san kuka take. Sauke wayar yayi yana tunanin yadda rayuwa za ta iya birkice maka cikin ƙanƙanin lokaci. Tunda Ansar ya zo suke zaune su duka huɗun a falo, an rasa wanda zai fara magana. Nufin Safiya su dukansu in Nana tana ganin su za su iya comforting ɗinta, amma abin ya gagara. Rashin iyayenta zafin shi daban ne a zuciyarta. Bata san asalin ciwon da zuciya za ta iya ji ba sai yanzu. Ta san babu wanda zai fahimce ta sai wanda ta san daɗin haihuwa. Sai wanda ta san me rayuwa da ɗa yake, ɗan da ka raina har tsayin shekara 11. Ko jariri ne ka rasa hakan na da ciwo sosai, balle wanda irin wannan shaƙuwar ta shiga tsakaninku. Miƙewa daga kan kujera Nana ta yi inda take zaune kusa da Fu'ad, yana kallon ta ta taka har ta ƙarasa inda Sophie ke zaune kan kafet ta yi shiru. Zama Nana ta tana matsawa sosai kusa da Safiya, hannunta ta buɗe ta rungume ta sosai ta matse Sophie a jikinta. Wani irin kuka marar sauti ya ƙwace ma Sophie, ita ya kamata ta yi ma Nana wannan ba wai ita ta lallashe ta ba. Tissue ɗin da ke hannun Ansar ya sa yana goge idanuwan shi da yake jin sun kawo hawaye. Ba zai manta shekaru 4 kenan da ƙaddara ta haɗa shi da Safiya ta je neman aiki a kamfani ɗin da yake aiki ba. Tun daga ranar ta shiga zuciyar shi, hakan bai ƙaru ba sai lokacin da ya ga Nana ita ce sanadin shaƙuwarsu da Safiya har ya ji labarinta. Ba zai manta shekaru 2 da saninsu da ya Nana ta fara wannan rashin lafiyar ba. Yana tare da su a duk lokacin nan. Duk da bai aure da wuri ba, kuma matar shi har yanzu Allah bai azurta su da samun haihuwa ba tun bayan ɓarin da ta yi, bai hana shi jin Nana kamar 'yar shi ba. Yana ƙaunar yarinyar har ran shi, kuma ko shi ya sa rai da samun lafiyarta. Sai yau ɗin nan da Safiya ta faɗa mishi. Sosai abin ya taɓa shi, yanzu kam ganin yadda suke manne da juna da Safiya ya ƙara karyar mishi da zuciya sosai. Fu'ad kallon su yake yana ƙoƙarin tarbe nashi hawayen, zai zama strong for Nana. Ta roƙi hakan daga wajen shi. Bai taɓa ganin yarinya mai ƙarancin shekaru irin ta ba tun da yake.
Duk dai ba wai ya ga yara da yawa bane, yana jin ita ɗin ta daban ce, ba kuma dan tana jinin shi ba. Ansar yake kallo yanda gabaki ɗaya ya birkice, sai yanzu ya ga tsantsar ƙaunar da yake ma Nana, kuma zuciyar shi ba za ta taɓa manta wannan ba. A hankali Nana ta janye jikinta daga na Safiya, ta sa hannu tana goge mata fuska kamun ta miƙe. Wajen Ansar ta nufa da yake kan kujera a zaune. A tsayen da take ta buɗe hannuwanta shi ma ta yi hugging ɗin shi. "I love you, I love you so much, Uncle Ansar," take faɗi cikin kunnuwan shi. Kai kawai yake ɗagawa yana riƙe ta a jikin shi a hankali, saboda yana jin kalar ramar da ta yi ta cikin rigarta. Ji yake da ya matse ta sosai zai iya karya ta. Ɗago ta yayi ya sumbaci goshinta da kuncinta kamin ya sake riƙe ta a jikin shi. Magana ta yi mishi cikin kunne yanda shi kaɗai zai ji. "Can you do me a favor?" Muryar shi a dakushe shi ma cikin raɗa ya ce, "Ko menene ki faɗa mana." Sai da ta sauke ajiyar zuciya yana jin kamun ta ce, "Ba ni da lokaci mai yawa. Ina son mai da auren su Mommy, kana son Mommy kai ma ko? Na san ba za ka ji daɗi ba." Yar dariya Ansar yayi, tabbas Nana na koyar da shi abubuwa da yawa, ciki har da ƙarfin hali. A hankali ya amsa ta da, Nana, ba zan iya da daddyn nan naki ba, na bar mishi." Dariya ta cikin kunnen shi da ya sa shi dariya shi ma. Tun daga sanda ya san Safiya ya karanci wajen mutum ɗaya take da shi a zuciyarta. Ko da yana son ta, dole zai haƙura. Ƙaunar da yake mata yana jin ta kamar 'yar uwar shi ne. Nana ta katse mishi tunanin da faɗin, "You are the best, Uncle Ansar, I love you." Lumshe idanuwan shi ya rashin ta zai bar wani waje mai yawa a cikin zuciyar shi. "I love you more, princess ɗin mominta." Fu'ad kam ji yake dama shi ake runguma haka ko ta ina, buƙatar lallashi yake, so yake wani ya lallashe shi har sai ya fito da dukkan ciwon nan da yake cikin zuciyar shi. Sai yanzu ya fahimci abin da Nana ta ce da ta faɗi mishi tana tsoron mutuwa, ba tsoro take ji wa kanta ba. Tana tsoron abin da mutuwarta za ta yi wa wanda take ƙauna. Zai iya rantsewa Nana ta daban ce, komai nata, maganganunta da hankalinta ya girmi shekarunta nesa ba kusa ba. Tana tsoron abin da mutuwarta za ta yi wa mamanta. She is the strongest girl da ya taɓa gani a rayuwar shi. Yana kallo tana takowa zuwa inda take, sai dai ya san ko zuciyar da take da ƙwari irin tata tana buƙatar tallafi. Ƙoƙarin saka kanshi yake a matsayinta, ya kasa gane me zai ji a ce yau ya san a hankali a hankali komai nashi na lalacewa. A lokaci ɗaya kuma yana jin ya kamata ya zama strong saboda halin da zai saka wanda yake ƙauna a ciki, amma ya kasa fahimta. Har ta ƙaraso kusa da shi, ƙirjin shi kamar an kunna mishi wuta saboda zafin da yake masa. Goshinta ta haɗa da nashi tana tallafar fuskar shi da hannuwanta. Ya san ƙwarin gwiwa take son samu daga wajen shi, duk yanda yake jin kamar numfashin shi zai tsaya, bai hana shi yin alƙawarin zai zamar mata abin da take buƙata ba. Ba shi da wani abu da zai bata. Yana jin hucin numfashinta da take fitarwa a kan fuskar shi, ya ƙi yarda su haɗa idanuwa saboda baya son ta ga raunin da take ciki. "Na gaji sosai, bacci nake ji," ta faɗi, muryarta na wani irin sauka ƙasa sosai. Ba shi bane a matsayinta, amma a gajiye yake, sai da ya sa hannuwan shi ya ɗora kan kafaɗar shi sannan ya miƙe da ita. Ɗakin da ya kai ta ran nan ya nufa, bai ajiye ta ko ina ba sai kan gadon. A hankali ya gyara mata kwanciya ya zauna gefen gadon. Idanuwanta ta lumshe ta ɗora hannuwanta kan cinyar shi haɗi da faɗin, "Daddy." Sai da kalmar ta amsa ya fi a ƙirga cikin kunnuwan shi sannan ta samu wajen zama a zuciyar shi. Wani irin abu yake ji da ba zai faɗu ba. Sai maimaita kalmar yake yi cikin kanshi, yana jin tana zama wajaje da yawa, bai san yana buƙatar jin ta kira shi haka ba sai yanzu. Da sauri ya sa hannu yana goge hawayen da yake jin kamar su fito mishi, don baya son ta buɗe ido ta gani ne. Jin yayi shiru ya sa ta faɗin, "Zan iya kiran ka Daddy?" Da sauri ya ce, "Zan fi kowa sa'a in kika kira ni haka, princess." Murmushi ta yi haɗi da yin hamma. Ta yi shiru yana kallon yadda numfashinta ya canza alamar bacci ya ɗauke ta. Gyara mata hannunta ya yi. Ya miƙe ya zuba mata idanuwa na wani lokaci. Baya son fita daga ɗakin, yana son ya kalle ta sosai ya ta kallon ta kamun ta bar shi. Sai dai a yanzu yana buƙatar ya ɗan jinyaci ciwukan da ke ƙirjin shi ko da na 'yan awanni ne. A hankali ya fice daga ɗakin yana ja mata ƙofar. Bai san yana riƙe da wani numfashi ba sai yanzu ya sauke shi. Inda ya bar su Safiya nan ya same su, kanshi a ƙasa ya nufi ƙofa sannan ya ce musu, "Ta yi bacci." Bai jira amsar da za su ba shi ba ya fice daga ɗakin. Sosai ya riƙo Zee jikin shi. "Na gode, sweetheart, ban taɓa zaton za ki fahimce ni ba." Hawayen da ya taru a idanuwanta ta ji ya zubo, ta sa hannu ta goge su, muryarta can ƙasa ta ce, "Haba Dee, da zuciya a ƙirjina fa, waye zai ƙi fahimtar ka?" Har cikin ranshi Lukman yake jin ta, bai san wane kalar so Zainab ke masa ba, zai iya cewa ya fi kowa dace da mata irin ta.
Zaune yake ya haɗa kai da gwiwa, ba zai ce ga iya abin da yake damun shi ba, komai ciwo yake mishi, tun daga zuciyar shi, kan shi da koma ina ne na jikin shi. Yana jin kamar mota ta bi ta kanshi, sai dai babu wani ciwo a jikin shi daga waje. Daga ciki yake jin ciwon. Miƙewa yayi, zaman nan ba zai mishi ba, zaman nan ba shi Nana take buƙata ba, tana buƙatar yayi setting komai, ya roƙi yafiyar zunubansa da take biya. Don haka ya miƙe ya ja iska ya fitar da ita ta bakin shi haɗi da ficewa ya kulle ɗakin ya sa key ɗin a aljihun shi. Tunda taxi ta ajiye shi bakin ƙofar gidansa, abin da ya saura daga zuciyar shi yake wani irin dokawa. Ga wata zufa har cikin tafin hannun shi. Ko da mai gadi ya buɗe masa yake tambayar shi wa yake nema, kallon shi kawai yayi ya rasa me zai ce. Yau shi ake tambaya wa yake nema cikin gidansu? Kalle kalle yake kamar yau ne rana ta farko da ya taɓa shigowa gidan. Komai na nan yanda ya san shi. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke ya bar mai gadin nan tsaye yana bin shi da kallo. Da alama ya mishi kama da 'yan gidan, shi yasa ya ƙyale shi. Da wani nauyi ƙafafuwan shi ke takawa har suka kai shi cikin gidan. Kamar a lokacin ranar da ya bar gidan ya faru, haka abin ke masa yawo cikin idanuwa. Komai na ɗakin shi ne banda furnitures. Zai iya rantsewa yana kallon su wani lokaci can baya su duka zaune suna hira. Wata irin kewar hakan ta saukar mishi cikin muryar da bai gane tashi bace yayi sallama. Jin shiru yasa ya sake ɗaga murya da sake yin sallamar. Tunda Mamma ta dawo gida ta kasa daina zub da ƙwalla. Nana ta tsaya mata a rai ba kaɗan ba. Da ƙyar ta iya samu ta watsa ruwa. Haka Abba da ya dawo ya same ta, shi ma ruwan ya watsa ya ci abinci, suka zauna falon yana kallon tashar National Geography, yana kallon abubuwan al'ajabi. Remote control ɗin da ke hannun shi ya ajiye gefe ya fuskanci Mamma da ta yi nisa cikin tunani, sai da ya magana sau uku bata ji ba sannan ya taɓa ta. Me ke damun ki? Cikin sanyin murya ta ce, ba ka son jin wannan matsalar na sani. Da mamaki ya ce, wani irin magana ne wannan? Abin da yake damun ki ai yana damuna ne. Sauke ajiyar zuciya Mamma ta yi, cikin nutsuwa ta faɗa mishi duk abin da yake faruwa. Lumshe idanuwan shi yana jin wani irin abu na mishi yawo a zuciya. Tun ran da Fu'ad ya sa ƙafa ya bar gidan abin yake manne da zuciyar shi. Bayya nunawa ne kawai, ba wai dan baya damun shi ba. Ɓacin rai ya sa shi yin furucin da ya ba wani abu ba. Bai taɓa ɗauka Fu'ad zai tafi ya ƙi waiwayar su ba. Ya ɗauka abu ne na ƙaramin lokaci, zai gane ya yi laifi ya zo ya roƙe su gafarar su, komai ya wuce. Ya kasa ko da furta wa Mamma cewar yana kewar ɗan nashi kamar yadda take yi. Yana son sake ganin shi ko sau ɗaya ne, domin mutuwa ba sallama take ba. Ɓacin rai duk shi ya hana, yanzun da take faɗa mishi maganar Nana har ran shi yake jin ɗacin abin. Ya san bakin shi ne ke ɗawainiya da Fu'ad, fushin da ya ɗauka ne. Haƙiƙa fushin iyaye babbar musiba ce ga 'ya'yansu. Baka ce komai ba, Mamma ta faɗi muryar ta na rawa. Ya kasa kallonta, idanuwan shi a ƙasa ya ce, ina Fu'ad ɗin yanzu? Girgiza mishi kai ta yi, Hanif ya ce ya sauka a hotel ne, ban san kowanne ba ne. Buɗe baki Abba ya zai sake magana suka ji sallama, saurarawa suka yi, sallamar suka sake ji wannan karan da ƙarfi. Fitowa su Mamma suka yi ita da Abba, don su dukansu sun ji kamar muryar Fu'ad ɗin. Inda ya tsaya zuciyar shi dokawa take ba komai ba ne kan yanda yake jin ta yanzu. Zai iya cewa su Mamma da ke tsaye suna ganin hakan ta cikin rigar shi. Hannu ya kai wajen ya danna yana ƙoƙarin saita zuciyar shi daga dokawar da take yi. Bakin shi na rawa, idanuwan shi kafe kan Abba ya ce, Abba. Kallon shi Abba yake yi sosai. Ya girma sosai kamar ba Fu'ad ɗin nan nashi ba. Ɗan shi da ya fi so fiye da kowanne cikin 'ya'yan shi. Ko da baya nunawa. Yana kallon Fu'ad ɗin na takowa zuwa inda yake. Ya kasa cewa komai. Kallon shi yake yana tuna tsawon shekarun da suka wuce bai neme su ba. Bai san yadda aka yi ƙafafuwan shi ke kai shi wajen Abba ba. Zai iya cewa tsantsar ƙaunar shi da yake yi ne a zuciyar shi ke jan shi. Saboda a shekarun nan ya ƙi barin zuciyar shi ta faɗa mishi yadda ya kewar Abba. Yana amfani da fushin da yake yi da shi ne yana danne komai. Inda Abba yake ya ƙarasa, hannuwan Abban ya fara kamawa ya sumbata duka biyun. Wani irin abu yake ji yana masa yawo. Bai san lokacin da ƙafafuwan shi suka kasa ɗaukar shi ba, tsugunawa yayi yana sakin hannun Abba, da duk hannayen shi ya riƙe ƙafafuwan Abba. Duk abin da yake dorewa tun ɗazun ne yake dawo mishi, ciwon da yake ji, ɗacin da yake ji, rashin adalcin rayuwa ke mishi ta kowane fanni. Bai san lokacin da hawaye suka fara zubar mishi ba kan gwiwoyin shi, ya koma ya sake riƙe ƙafafuwan Abba dam yana wani irin kuka marar sauti. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake, ko ina na jikin nashi ɓari yake yi, so yake ya ce Abba ya yafe mishi, kalma ko ɗaya ta ƙi fitowa daga bakin shi.
So yake ya faɗa ma Abba yau ya ga wautar da ya aikata, so yake ya faɗa mishi yau ya gane amfanin neman shawara, ya gane irin ƙaunar da suke mishi, ya gane ba takura mishi suke yi ba, ya gane irin wannan ranar suke guje mishi. Yana jin Abba ya tsuguno yana riƙo shi da nufin ya ɗago shi daga jikin shi. Girgiza mishi kai yake, hawayen har da wanda ya ƙi bari ya zubar mishi lokacin da ya tafi yau sun samu hanya. Dole sai da Abba ya tsuguna, hannuwan Fu'ad ya riƙo, muryar shi ɗauke da yanayi na tausayawa da ƙaunar ɗan nashi ya ce, "Fu'ad, kai controlling kanka, sai ka ce mace, da ƙarfin hali aka san namiji." Girgiza kai Fu'ad yayi yana kamo hannuwan Abba ya sa fuskar shi a cikin su. Yau lallashi yake buƙata, mahaifin shi yake buƙata. Cikin muryar shi na wani irin sarƙewa yake faɗin, "Abba, na gane soyayyar ku mai girma ce a gare ni. Wallahi na gane duk wata soyayya ƙasa take da ta iyaye. Abba, ka yafe min, ka yafe min ko zan samu in ga daidai na rayuwata." Hawaye ya ci gaba da zubdawa yana damtse hannayen Abba kamar ƙaramin yaro. Mamma da ke tsaye ita ma ta kasa tarbe nata hawayen. Kallon ta Fu'ad yayi da fuskar shi da har ta kumbura. "Ku yafe min, dan Allah ku yafe min." Muryar Abba na rawa ya ce, "Na yafe maka Fu'ad, na yafe maka duniya da lahira." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.